Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Tinkiya uwar tambele baki san gari ba ke ce a gaba. Wata tinkiya da 'ya'yanta biyu na kula gadirin ɗin 'yan sanda. Bayan da aka kama ta da laifin saɗaɗawa teburin wani mai suyar kifi tana cika bakinta ta kauci. Al'ummar Kadawa mil 9 sun yi zuga suna kukan cewar dagacin yankinsu ya sayan musu da makabarta. Sai dai bawa da bakinsa wuyar sayarwa ne da shi, don kwa dagaci ya ce ba shi ya karzo man bara ta aka ba shi. Malamin nan na TikTok tare da majabakinsa sun gamu da manjagarar alkali don ku an musu hukuncin bulala 20 su raba. Kuma za su share dattin harabar kotu sannan su aike da saƙon faifan bidiyo suna neman gafarar gwamna. Kuma wani ɓarawon Alkur'ani dubinsa ta cika bayan da ya gama ujizar Alkur'ani. Za mu ɗora a kan batun doguwa wanda a yanzu haka 'yan sanda suka aika a nemo shi. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau ma dai za mu faro shirin ne da labarin abin tausayin nan na rasuwar Alaramma Abdullahi Gaida, wanda wasu jami'an tsaro daga Abuja ƙarƙashin jagorancin wani mai suna Shadrack suka zo ana gani suka tafi da shi Abuja bayan da danginsa suka yi zargin cewar sai da ma aka timurmusa shi kafin ma su kai ga tafiya da shi. Yau dai an yi binciken gawa da aka ce za a yi a can Abuja kafin sakarwa iyalin nasa gawarsa. Kuma a zantawan mu da lauyan da ya bibiyi batun a can Abuja, Barista Nasir Sa'id, ya ce a rayuwarsa yau dai ya ga darasi ya kuma fuskanci irin masifar da talaka ke fuskanta a ƙasar nan. Babban abin takaici ne a ce wasu masu kaki su zo su ɗauki mutum kuma ko da aka nemi ba'asi sai su ce wai ya rasu. Gaskiya matuƙar mahukuntan Kano ba su haɗa kai wajen magance wannan matsala ba, akwai babban garari a gaba.
Muna buƙatan jagoranci a cikin al'ummanmu, shugabannin ƙananan hukumomi da gwamnatocin jiha dole su tashi. Ba zai yiwu a ce an zo jihanku an kama ɗan ƙasanku an fito da shi daga cikin garinku inda yake da gata. Gwamnati ba ta san an fito da shi ba, ba wani hoɓɓasa da hukuma ta yi har a zo da shi wani gari a yi mishi har a cutar da shi har ya sanadiyar mutuwarsa. Gaskiya wannan abin takaici ne babba, kuma ya kamata shugabanninmu 'yan siyasa mu tashi mu gane kan cewa amanan kare al'umma yana kawunanmu ne.
Barista Abba Hikima Fage lauyan gwagwarmayar tabbatar da adalci ne ya ce ko kaɗan ba za a lamunci wannan cin zali ba, don haka za su ci gaba da bibiyar wannan magana.
To a halin yanzu mun gama tattara duka bayanan da muke buƙata domin shigar da wannan kara, kuma a cikin wannan sati za mu shigar da wannan kara insha Allah. Kuma kamar yadda ya gabata, muna neman haƙƙin wannan mutum na rayuwa. Duk ɗan adam a Najeriya yana da dama ta 'yancin rayuwa kuma yana da dama ta 'yancin walwala. Sannan kuma a baya ma mun kisa kisa wanda ko ta ayyana cewa hatta a kashe mutum a ki ba da gawarsa domin a mai jana'iza a kan lokaci kamar yadda addinin musulunci ya tanada, shi ma wannan shiga haƙƙinsa ne, saboda a addinance ana buƙatar a gaggauta jana'iza.
Masararo yau ma a nan za mu jingine wannan batu sai kuma a tara a shirinmu na gaba. Amma fa wajibi ne al'ummar Kano ta haɗa kai domin kare martabar talakawanta. Ya dace mahukunta su tsaya kai da fata kan tabbatar da bin doka da oda. Duk sanda aka ce an biyo wani mutum za a tafi da shi daga nan Kano zuwa wani gari wai bincike, ya kamata a ce 'yan sanda sun ɗauki bayaninsa tun anan, amma fara binciken tun anan. Alabashi an san daga inda za a ɗora idan ma ko ina aka je. Daɗinta dai mutuwa dole ce, kowa kuma sai ya ɗanɗana ta. To Allah ya kyauta, idan muka ƙara gaba zuwa Bichi kuma al'ummar yankin ne ke fama da rashin motar ɗaukar gawa idan an yi rasuwa. Sau da yawa a garin sai dai a ɗauki gawa a cikin adaidaita sahu. Wanda ne ma ya ja hankalin wani ɗan kishin ƙasa a yankin, Honorable Jamilu Kabiru Bichi Sabon Shafi, wanda ya siyo sabbin motocin ɗaukar gawa guda uku, ya kuma rarraba su a yankuna daban-daban na masarautar ta Bichi. Haka kuma Alhaji Jamilu Kabiru Bichi ya kuma nemo masu haƙar kabari su biyar ya saya wa kowannen su sabon babur domin jin daɗin ayyukansu. A lokuta da dama dai yawancin mutane sun fi mayar da hankali kan rayuwar duniya, don haka ne ma yawancin masu haƙar kabari akan mance da su.
Sai fa idan an yi maka mutuwa za ka tuna da su. Don haka ne ma mai martaba sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero CON shine da kansa ya jagoranci ƙaddamar da wannan aikin alheri da shi Jamilu Kabiru Bichi ya yi. Inda shi ne da kansa ya ƙaddamar da waɗannan motoci uku tare da miƙa makullan baburan ga waɗannan masu aikin haƙar kabari. Har ma Jamilu Kabiru Bicin sabon shafi ke cewar ya yi wannan abin alheri ne ganin yadda mutane ke shan wuya da kuma yadda masu haƙar kabari ke cikin wahala.
Muna fuskantar matsala ƙwarai da gaske idan an yi rasuwa, akan samu jinkiri ƙwarai wani zubin kafin a samu abin da za a ɗauki mamaci ko mamaciya zuwa gidajensu. Akwai abin da na gani wanda ya ɗaga mun hankali ƙwarai da gaske. An yi rasuwa, mata na gani a cikin keken adaidaita sahu sun rungumo gawar suna kuka. Ɗan gefen ɗaya na ga kafa ta leko, ɗaya ɓangaren kuma kai ya leko. Hankali na tashi ƙwarai da gaske. Tun daga wannan lokacin sai na fara tunanin cewa lallai ya kamata in zauna in yi tunanin to wani abu za mu iya yi wanda akalla zai taimaka wa mutane idan an samu rashi a dinga samun sauƙin zirga-zirga daga asibitoci zuwa gidajen mamata, daga gidajen mamata kuma zuwa makabartu. Mun sai motocin ɗaukar gawa guda uku, sannan kuma akwai mutane da suka kwashi shekaru suna hidima a makabartu ɓangaren haƙa kabari, to shine kowanne a cikin su muka saya masa sabon babur.
Jamilu Kabiru Bichi kenan sabon shafi. Da fatan sauran al'umma za a ringa tunawa da masu haƙar kabari a kuma koyi da wannan ɗan kishin ƙasa. To da wannan kuma bari mu leƙa kotun majistiri da ke Noman Land ƙarƙashin mai shari'a Aminu Gabari, inda a yau aka yi hukuncin bulala 20 ga malamin nan na TikTok da majabakinsa. Haka kuma an umarce su da yin sabon wa'azi a cikinsa kuma su jawo baitukan bayar da haƙuri sai nemi afuwar gwamnan Kano. Ga wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin labarin da ma wasu labaran na kotu.
Da yake yanke hukunci, mai shari'a Aminu Gabari ya yanke Mubarak Muhammad da Nazifi Isa Muhammad hukuncin biyan taron naira 10,000 akan kowane laifi. Haka kuma an tsalala musu bulala 10,000 10, kuma kotun ta ce za su dinga share harabar kotunan Noman Salan har tsawon wata ɗaya. Daga ƙarshe kotun ta umarce su da su wallafa wani faifan bidiyo da zai wanke wancan wanda suke ɓatanci. Tun da fari dai ana tuhumar su da haɗa kai da ɓata suna, inda ake tuhumar su da wallafa faifan bidiyo kuma suke fakewa da sigar wa'azi suna ɓatanci ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma bayan karanto musu nan take suka amsa laifinsu, hakan yasa kotu ta yanke musu hukuncin.
Kotu.
Can kuwa da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Fage mai lamba 2 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salu Ja'far Muhammad aka yanke wani matashi hukuncin ɗaurin wata 6 ba tare da zaɓin tara ba. Haka kuma an yi masa bulala 30. Tun da fara da 'yan sanda ne suka gurfa da Zaradin Nafiu bisa kunshin tumar shiga ba da izini ba da sata, kuma bayan karanto masa ya amsa laifukansa. Kotun kuma ta kafa masa shaidun ikirari, wato rijistaran kotun Nazira Hamza da Ibrahim Yusuf. An dai zarge shi da shiga wani masallaci a unguwar Ja'in kuma ya saci alkur'anai a masallacin, hakan yasa aka masa wannan hukuncin.
Kotu.
To ai dama duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai jibga. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa sai balahirar zargin Doguwa da yin dogon hannu. Yau dai rundunar 'yan sandan ƙasar nan shiya ta ɗaya da ke da ofis a Sharaɗa ta aike da zungureriyar wasiƙar gayyata ga ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar Tudun Wada da Doguwa, Honorable Alasan Ado Doguwa. Biyo bayan ƙorafi da wani ɗan jaridar Leadership Abdullahi Yakubu ya yi na cewar haka kawai daga Doguwan yana bambami ya yi yunƙurin haƙurƙurtar da shi, sai kawai ya mangare shi. Ɗan jaridar ya ce ya yi haƙuri ya mai da zuciya nesa kada a zo ana yin two fighting. Don haka ne ma ya shanye duk wata kunya da mahangurɓar Doguwan ta bashi a gaban 'yan uwa da abokan aikin nasa. Wannan ya sanya shi garzayawa kotu domin ai gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Kotun kuma ganin cewar mangarin mutum ko ma yi masa mahangurɓa laifi ne babba a kundin tsarin mulkin ƙasa, don haka ta aikewa da 'yan sanda su bincika. Don haka ne ma kuma 'yan sanda suka aikewa da doguwar wasiƙar gayyata don ya zo a ji hanzarinsa akan wannan zargi da ake masa. Yau ne dai 'yan sanda suka yi diran mikiya a gidan Alasan Ado Doguwan, sai dai an ce musu baya nan. Daga nan ne kuma suka koma ofis domin ɗaukar mataki na gaba. Har ma kuma guda daga cikin lauyoyin ɗan jaridar barista Hamisu Abdullahi ke mana ƙarin hasken cewar nan gaba idan har ba a samu Doguwan ba, to za a aike wa majalisar cewa ana buƙatar ganin Doguwa a shalkwatar 'yan sanda shiya ta ɗaya da ke Sharaɗa.
To a yau dai mun samu mun shiga zonal, mun fara gabatar da shaidunmu, an ɗan fara ɗaukar statement na shaidunmu. To kuma bayan haka shi DC ya ba da Umarnin kan cewa a kai wa shi wanda muka yi ƙara takardar invitation zuwa gidansa. To an je gidansa kuma ba a same shi ba. To yanzu muna jiran mu ga me mataki na gaba da su 'yan sanda za su ɗauka.
To waje guda kuma wasu ƙungiyoyin kishin al'umma sun rubuta wasiƙar ƙorafi ga mai martaba Sarkin Rano Autan Bawo kan ya duba kamala da martabar sarauta, ya warware rawanin Alasan Ado Doguwa na sarautar da aka yi masa ta Sardaunan Rano. Wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun Awal Ibrahim Yunus, shugaban wannan ƙungiya, ta buƙaci a duba zarge-zargen doke-doke da jifa har sau uku a jere da ake alakantawa da Doguwa cikin ƙanƙanin lokaci, baya ga wasu abubuwa na baya. A kuma duba mutunci da nutsuwa da ya kamata a ce masu riƙe da sarauta suna da shi, da kuma yadda suke nuna kansu a harkokinsu da al'umma. Don haka suke ganin bai kamata a ce mutumin da ake masa waɗancan zarge-zarge ba a ce kuma yana riƙe da sarauta mai mutunci ta Sardauna. To wannan kenan. Tinkiya uwar tambele, baki san gari ba an ce ke ce a gaba. Domin daga birnin Maidugurin jihar Borno wani mai kifi ne ya fusata da barnar wata tinkiya wacce ya ce kullum sai ta laɓe a kusa da teburinsa, sai ta ga hankalinsa ya yi wani gun sai ta saɗaɗo ta cika bakinta da soyayyen kifi ta kuma arci. Don haka ya sada ta da 'yan sanda, su kuma suka cafke ta. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da cikakken bayani.
Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta sanar da sakin wannan tunkiya tare da 'ya'yanta bayan kama ta da suka yi Asabar ɗin da ta gabata bisa laifin cinye soyayyen kifi na wani mai sai da kifi mai suna Malam Yusuf Ibrahim, wanda yake sayarwa a can unguwar Bulabulin da ke can garin Maidugurin. Wata jarida a can jihar Maiduguri ta rawaito cewa Malam Ibrahim ɗin ya gaba da ɓacin rai ne Asabar ɗin da ta gabata bayan da wannan tunkiya take neman karya masa jari, inda take faka idansa ta cika bakinta da wannan soyayyen kifi ta kuma koma gefe ta cinye. Lamarin da ya sanya Malam Ibrahim ɗin ya fusata tare da ɗaukar wancan mataki na gabatar da ita a gaban 'yan sanda. Mai kifin da ya korafin cewa yau kimanin watanni 5 kenan wannan tunkiya mallakar wata mata mai suna Liba Muhammad tana cinye masa jari tare da neman sabauta shi. Haka ne sanya ya nemi taimakon 'yan sanda domin ɗaukar mataki. Mai sayar da kifin ya koka da kakkausan murya inda yake neman ɗaukin mahukunta akan su hukunta masa wannan tunkiya. Bayan da ya gama binciken 'yan sanda ne a yau ne suka sako wannan tunkiya suka kuma mallaka wa Liba Abatta tare da ɗaukar mataki na gaba, inda 'yan sandan suka zayyana sharuɗa na cewa a riƙe wannan tunkiya da 'ya'yanta a kuma daina barinta tana fita waje tunda dai maɓarnaciya ce.
To Allah ya kiyaye gaba, tunda dai an ce za a yi sulhu. Yanzu kuwa sai batun makarantun kiwon lafiya da suka yi yawa barkatai a jihar Kano, har ma kuma binciken ofishin mataimakin gwamna kan makarantun lafiya Honorable Awwal Yola ya gano cewar galibansu na boge ne, ba su da rijista. Daga bisani ne kuma aka bayyana rufe su. Honorable Awwal Abdullahi Yola, wanda yanzu haka ma ma'aikatar lafiya ta bashi lambar karramawa, haka ma rukunin makarantun lafiya na jihar Kano su ma suka karrama shi bisa namijin ƙoƙarin da yake na tsabtace harkar makarantun koyon kiwon lafiya. Ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da sanya idanu akan makarantun don kaucewa ƙyanƙyashe ma'aikatan lafiya irin na garin Alfawa. Sai dai Awwal Abdullahi Yola ya ce cikin makarantun da aka rufe, ma'aikatar lafiya ta baiwa Sabana da ke Wudil da Utopiya da ke 'Yan Kaba wasikar cewa an gamsu da irin tsarin matakan da suke ɗauka na gyara. Sai dai abin da ya rage musu shine ba za su buɗe makarantun nasu ba sai sun koma sun nemo sahalewar hukumomin yi wa kwasa-kwasan da suke yi rajista.
Wasu daga ciki mun je mun zaga mun gani, ga gani da ido, wasu mun kulle su har abada hayata hayata, wasu kuma an dan fara ba su dama su ci gaba da gyare-gyare domin a samu damar da za su ci gaba da ayyukansu. Alhamdulillah, kuma ci gaba da dubawa mu ga waɗanda suke na daidai, za mu ba su gudunmawa da shawarwari su ci gaba da abin su yadda ya kamata. Wanda kuma suke ba daidai ba, za mu ci gaba da ba da umarni a ci gaba da rufewa a kuma ci gaba da dakatarwa, domin wannan abin amana ce Allah ya ɗaura wa gwamna, amana ce mu kuma Allah ya ɗaura mana.
To sai dai kuma ga alama fa yawancin makarantun da aka rufe suna yaudarar ɗalibansu ne wajen shaida musu cewar ana ci gaba da karatu. Don haka a yanzu sun karɓe kuɗaɗen ɗalibai sun bar su a wakarce, lamarin da ya kamata a ce hukumomin kare haƙƙin bil'adama sun bincika. Kafin mu je ga goga da zai karanto mana saƙonnin ra'ayoyinku, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Asabe Awwal, wacce ke fama da lalura har ta kai ana neman ₦20,000 domin yi mata aiki. Danginta sun ce ba su da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Husaini Shitu, wanda shi kuma mahukuntan asibitin idanu na ECWA suka buƙaci ₦108,000 domin yi masa aikin glaucoma da yake fama da ita. Danginsa sun ce ba su da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wata ƙanƙanuwar yarinya Farida Ahmadu, wacce aka halicce ta ba da gurin yin bahaya ba. Wannan yarinya ta daɗe tana cikin wani hali har ta kai an yi mata aiki kashi na farko, yanzu an zo za a yi kashi na biyun, amma kuma dangin sun ce ba su da ₦290,000 da mahukuntan asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka buƙata. Wannan yarinya ta daɗe cikin wannan yanayi kuma iyayenta sun ce tana shiga garari a duk lokacin da ta buƙaci yin bayan gida. Da Dan haka suke roƙon bayan Allah a taimaka a dubi girman Allah a ceto rayuwar wannan ƙanƙanuwar yarinya, a biya mata wannan kuɗi naira 290,000, wanda shine aiki karo na biyu da za a yi mata. Fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan na shirin ya zo ƙarshe, a madadin Yusuf Bala Abdallah da ya tsara shirin, sai kuma abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Balladi da Bashir Sharfaɗi, sai kuma Ahmadu Noki a Bacirawa. Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.